Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon mataimakin gwamnan Kano, muna godiya da damar da aka bamu.
Masha Allah.
A kimanin watanni 2 bayan saukarka daga mukamin mataimakin gwamnan Kano, ya alaƙa take tsakaninka da Gwamna Abba Kabir Yusuf a yanzu?
A ɓangaren siyasa da ɓangaren aiki ba mu da wata alaƙa da gwamnan Kano ko gwamnatin Kano a yanzu.
A tsakaninku, idan aka ce Abba da Comrade tun shekara ta 2019, yadda alaƙar ta zo ta yi tsami a lokaci guda, yana ba wa mutane mamaki. Yaushe abubuwa suka fara taɓarɓarewa?
Magana ce ta tsawon lokaci, kaka iya cewa ma tun kafin shigowar akwai abubuwa da yawa da kuma ginuwa suke yi a hankali, a hankali, a hankali. A matsayina na mataimakin gwamna, ɗaya daga cikin manyan ayyukan da zan yi shine haƙuri. Wanda suka samu suna kyautata mun zaton cewa zan yi haƙuri, suna kyautata mun zaton cewa zan kau da kai, suna kyautata mun zaton cewa zan kai zuciya nesa akan abubuwa da yawa, suna kyautata mun zaton cewa zan taimaka wajen rage kwaranniya da tashin tashina a gwamnatin. Har aka yi aka gama shekara 3, ba wanda ya taɓa jin mu, ba kuma wanda ya taɓa ji na ni da nake ƙarami a cikin zubin. Don haka ina gode wa Allah har aka zo mararrabar, shi kansa gwamna da kansa ya sa takalmansa ya fice, ra'ayinsa kenan, hukuncinsa kenan. To mu kuma hukuncinmu na janibin shine ba za mu fita ba, muna nan domin meye dalili? Duk dalilan da gwamna ya faɗa ko ɗaya ban yarda da shi ba, kuma shi ma da ya saurare ni da ba zai haka ba.
Gwamna da muƙarrabansa suna yawan faɗa cewa manufar Kano First ta haɗe kan mutane wuri ɗaya da kuma ciyar da ita gaba bisa ga manufofin al'umma ba tare ba la'akari ga watakila muradan shi jagora Sanata Rabi'u Kwankwaso ba, ita ce kamar ko kuma babban dalili da aka ɗauka. Ba ka ganin wannan manufa ce mai kyau?
To mafi yawan su yara ne, ba su ma gane meye manufar da aka taho a kanta. Galiban kuma wasu suna son su yi fadanci. Amma ka zo ka yi maganar wai Kano First, take ne na 'yan mulkin mallaka, take ne na izgilanci. In kai magana me Kano First, wai ga Shekarau, ga Ganduje, ga Abba, saboda haka Kano ta haɗu, suna APC, saboda haka za a samu tsaro. Tun da aka fara Kano First, tsaron Kano ya taɓarɓare fiye da kowane lokaci a tarihin nan kusa.
A ce haka kuwa?
A Tsanyawa, ƙaramar hukumar Tsanyawa. Abubuwan da suka dinga faruwa a Shanono, abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙaramar hukumar Gwarzo. An zo ɗaya, biyu, uku, kaza. An kwashe dukiyoyin mutane, an kashe mutane, an sace wasu. Har yanzu muna da mutanen da sun fi wata 6 a tsare.
A alaƙanta wannan da siyasa kuwa?
Cewa aka za a samu zaman lafiya. Kuma gwamna da bakinsa ma yake cewa harkar tsaro, irin abin da ke faruwa a Tsanyawa, za a samu sauƙi. Yana ina sauƙin? Ran da aka rantsar da mataimakin gwamna, abin kunya, mutum biyar aka kashe.
Amma gwamnatin ta ƙaryata wannan batu.
Shi ne ƙaramin A tun ta ƙaryata wannan ba a yi ba kenan. Ga mutane da iyayensu suna magana a talabijin, ga su a cikin wayoyi, ga su a network na abin nan, suna ta complain, suna kuka, ga gawawwaki, mun ga gawawwaki a idonmu. Kawai ƙaddamar da ɗan takara, sai da kashe mutum biyu a Tofa. To ina Kano First? Ina haɗuwa da APC? Ina alfanun APC? Ina gwamnatin tarayyar? Ina tsaron? Kuma wannan dimokuraɗiyyar da ake yi, bambancin siyasa ma rashin haɗin kai ne. Wa ya ce rashin bambancin siyasa rashin haɗin kai? Bambancin siyasa ba abin da ya haɗa shi da rashin haɗin kai.
Kamar yanzu idan ku 'yan siyasa jigajigai aka fi yawan samun faskara, a nan ɓangaren akwai ku, a wannan ɓangaren ma akwai wasu. Hakan yana iya fantsama ga mabiya. Ai ta samun rigingimu.
Shi ne abin da zai taimaki mabiya.
Shi ne abin da ake gani kamar zai rage faruwar waɗannan abubuwa.
A to ba a siyasa ba kenan, ba ma dimokuraɗiyya ake magana ba kenan. Ai ta dimokuraɗiyya an ba da dama, zaɓi ne. Al'ummar ƙasa, talakawa, ga su wane a guri kaza, ga su wane a guri kaza, ku zaɓi abin da kuke so. Su wane manufarsu kaza, su wane manufarsu kaza.
A yayin da kake mataimakin gwamna, an zarge ka da badakala yayin lokacin da kake riƙe da ma'aikatar ƙananan hukumomi. Amma akwai batu ta musamman na ba da kwangilar kawo magunguna, wadda ake ganin wannan kwangilar ba a bi dokoki ko kuma sharuɗa na ba da kwangila ba, waɗanda suka ɗauki kamar fito da kwangila a fili a nema kuma a bayar. Kuma ana gani an ba wa kamfanin da yake da kusanci da shi jagoran naku. Idan aka duba irin wannan a ce kuwa Hannunka ba lam'a?
Ni ban taɓa ba da kwangila ba. Ko a ofis ɗina ko a ofis ɗin wani ban taɓa ba da kwangila ba.
Idan ka ci gaba da maimaita cewa baka bayar ba, to sai a ce wai wane ne ya sa hannu aka ba da wannan kwangila ne?
Gwamna ne ya sa hannu aka bayar. Me wahala a faɗa ma?
Abu ne mai nauyi wannan.
Me nauyinsa? Ai abin da ba a yi ba shi ne.
Gwamna ya fito ya ce, gwamna ya fito ya ce ba shi ya yi ba.
To ai da ya faɗi shi ne ba shi ya ba.
A matsayinka na mataimakinsa ka fito ka ce shi ne.
Gwamna ya ce bai san sanda aka yi ba, bai san an yi ba. Kuma ina da approval ɗinsa a hannuna, kuma ita ne conveying aiki na kenan dama.
Ka yi wa majalisa martani lokacin da ta zarge ka da ta tuhume ka da wannan batu?
Ta janye da kanta. Martanin me zan yi?
Amma kafin ta janye.
A to kuma na ƙyale ta in ga gudun ruwanta, to ta janye.
Ba ka ganin kamar an rufa ma asiri ne don kada a fito da wannan?
Kaman yaya? Gwamna ne ya bayar? Ina da approval ɗinsa a hannuna. Ina da photocopy na approval ɗinsa. Kuma aikina kenan. Local government su rubuto za su sai mangala 10 na yashi. In tura wa gwamna. Local government wance tana son za ta sai mangala 10 ta yashi za ta yi aiki. Bai da ikon ya ce ya canja mata daga mangala 10 ta koma 15. Shi kansa ba ni ba. Bai da ikon kuma ya ce ya rage mata mangala 10 zuwa mangala 8. Bai da ikon kuma ya ce ya canja mata daga yashi birji za ta saya. Cikin biyu ne. Na yadda ko ban yadda ba.
Akwai zargi da ake yi na cewa kana jagoranta wani gungi na muƙarraban gwamnati da suka haɗa da kwamishinoni da sauran masu muƙamai waɗanda kuke yi wa gwamna tawaye, kuke kuma biyayya kai tsaye ga shi jagora Sanata Kwankwaso. Da kai ne a matsayinsa, ya za ka yi da irin wannan?
Inda ni ne a matsayinsa da ba wannan ma. Na farko dai ba mu da wani gungu. Wannan shaci faɗi ne kurin shifcin gizo in kana jin shifcin gizo. Ai ni ɗan siyasa ne. Kuma ni ɗan ƙungiyar ƙwadago ne. To na shiga ƙungiyar ƙwadago na goge da wani zancen gwagwarmaya da rigima da duk wanda zan rigima. Inda sanda nake yi da shugabannina nake, da gwamnati nake, kuma ita ce take ita ta ɗauke ni aiki. So in zan yi jagorancin wani gungu inda da akwai shi, ai duk ko ina sai ya ansa a jihar. Abin da ke faruwa shine Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugabanmu ne, ina matsayin deputy gwamna. Kuma sai wani ya tsammanin cewa to in daina zuwa in gaishe shi ko in daina zuwa gurinsa ko in daina mu'amala da shi.
Wataƙila za a ce kana kai ba'asi ga ko kana kai ba'asi ga shi gwamna a matsayin shi na lamba ɗaya. Shi ma jagora akwai wani ba'asi da kuke kai mishi har wani lokacin har da takardu ma na gwamnati ana kai mishi ya duba.
Allah ya sauwaƙe. Ai sau ɗaya, sau ɗaya tak in an taɓa yin wannan, shi ma gwamnan ba zai zauna lafiya. Kuma ba mafarki kawai aka yi na zama mataimakin gwamna. Na biyo matakai daban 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 har na zo kan matakin deputy gwamna. Ina da cikakkiyar gogayya da ofishin deputy gwamna tun kafin in zo na san shi. Kuma mu'amala idan dai har za a zo ana maganar ni da Gwamna Abba da ake ganin 'yan lelan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda aka yi masa bore saboda mu, amma ya kwantar da hankalinsa. Ko gizo 2019, 2023 ma shekara 4 bayan wancan ya zo ya ce mu ɗin ne dai. To kuma daga shiga gwamnati sai kuma a zo har ana ganin su waye suke zuwa gurin Kwankwaso, su waye ba sa zuwa.
To amma ana ganin kamar kai ka raba alaƙa fa tsakaninsu. Musamman ana cewa dama akwai wani shiri na a sauke shi a baka takara ka ci gaba a matsayin gwamna. Yaya kake ganin wannan zargi da ake yi?
Raini ne da wulakanci. Shi da ake gaya masa an raina shi, mu kuma ana zaluntar mu. Shi jagoranmu da ya kawo mu, ƙauna da yadda ce ta sa ya kawo mu. Na biyu, duk rigimar nan da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga ya sha ta ya kafa gwamnati. Kurin kafa gwamnatin ya zo ya rigima da gwamna? Ai babu lissafi ma a cikin wannan zancen. Babu hankali.
Walau ana cewa shi yake dubawa ma ya ba da amincewa ko approval.
Ina zancen approval, ai approval mai approval gwamna ne kawai. In shi ne yake kai wa Kwankwason to sai su yi wannan bayanin. Ni kullum sai na kai masa sai ya ba da approval sannan nake zuwa in ba da tawa.
Zaɓe na tahowa. Akwai yanzu mutane sun fara fitowa suna nuna sha'awarsu na tsayawa takara. Mataimakin gwamna ka yi. Ana ganin kana cikin yanzu cikin jigajigai da za su iya neman wannan kujera ta gwamna. Kana da sha'awar nema?
To ka san ita tafiyar Kwankwasiyya tana da al'adarta. Saboda haka lokaci in ya zo zama ake yi a tattauna a samu maslaha. Consensus shine matafiyar Kwankwasiyya.
Wato yau idan aka ba wani za ka goyi bayan shi.
Alhamdulillahi, ai shi mulki na Allah ne. Yana ba da shi ga wanda ya so sanda ya so.
Ana zargin ku da gaba ɗayanku da ku da 'yan ɓangaren gwamnati da ke APC Dukkaninku shugaba Bola Tinubu kuke wa aiki don ya zarce. Yaya gaskiya wannan lamari yake?
To ai kana jin bankaura, wannan shine bankaura ai. Su ba su ne yaran Tinubun ba? Mu zaɓe za mu shiga. Zaɓe gangan ne? Ko ku da Obin da Kwankwaso haɗa su su shiga zaɓe, shi kenan sai Bola Tinubu ya je ya kwanta ya ta bacci. Me ya kawo rigimar ADC? Shigar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso cikinta. Rugunniya da ƙasar ta ɗauka suke ganin sai sun taɗe ta, suka yi mana wannan talarar a cikin ADC. Kuma Allah ya ankarar da mu, muka fice daga ciki. Ba dan ba ma son ADC ba, a'a, domin lissafinmu na siyasa ya tabbatar mana, kuma duk mai hankali zai gane haka. Shari'ar nan yanzu an ɗage ta illa masha Allah, saboda me?
Ta ADC kenan.
Ta ADC. Kuma ba za mu zauna muna sauraron wani da san zuciyarsa shi zai mana tsarin siyasa bai san komai ba, a zo ana wani zance ai arewa. Arewan a ina ta zauna ta ce su Atiku ne arewa? Waye ce ADC ce arewa? A ina aka faɗi haka? Da me aka samu wannan? To a shi misali ma in ka ɗauki Atiku, bai taɓa ɗaga wani ɗan arewa ƙafa.
Ka ce haka kuwa?
An yi takara a sanda arewan ma ta sallama cewa Buhari ne ɗan takara, sai da ya takara da shi. Kuma yanzu shekararsa 81. Kuma Obin nan in guba ne Obi, shi ya ɗauko Obi ya ce masa mataimakin shugaban ƙasa. Suka shiga zaɓen suka faɗi shi da Obi.
Excellency, mun gode sosai da damar da aka bamu.
To madalla.